Mai izala ya soki mai ɗariƙa, mai ɗariƙa ya soki mai izala, shi kenan sunna da kaza. Kullum maganar iri ɗaya ce guda ɗaya. Ba ma koya mutane yanzu alwala, ba ma koya mutane yanzu tsarki, ba ma kiran mutane ma yanzu cewa su zo su shiga addinin musulunci. Kai har ma ta kai lalacewar tana nema ma yanzu wanda ba musulmi bai buɗe baki na zagin malamin ɗariƙa ko malamin izala. Wannan babban abin takaici ne. Wanda ba musulmi ba yanzu malam malanta ta koma zage-zage da baƙar magana da habaici. Shi malami ya san cewa kujerar da yake kai kujerar manzon Allah ce, kujera ce ta ƙala Allahu ƙala Rasulullahi. To da zarar malami ya sauka daga kan wannan kujera ya hau wata kujera ta daban, to ya sauka daga wannan kujerar ya shiga tasa kuma, wanda duk abin da ya same shi ya ji.
A yayin wani taro da hukumar NAHCON ta alhazan Najeriya ta gudanar, malaman addini da suka halarci taron sun bayyana cewa wannan aikin hajjin ya haɗa kawunan ku malamai da kuke da aƙidu daban-daban. Me za ka ce kan yadda aikin hajjin ya haɗa ku duka gaba ɗaya kuma kuka yi aiki tare?
Alhamdulillahi, Allah ya saka mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Muhammad Sa'adu Abubakar, shi ya fara haɗa wannan tawaga a zamanin gwamnatin Buhari. Ya haɗa izala ta Jos da izala ta Kaduna da Ƙadiriya da in ma baka kowace ba ruwanka. Sarki musulmi ya haɗa kan waɗannan ana tafiya tare. Da can da farko mota guda ce ake haɗuwa kafin mai alfarma sarki musulmi ya haɗa. Za ga Malam Ƙaribullahi a gaba Ƙadiriya, za ga Jingir a baya a zaune a gefe izalar Jos, za ga Malam Balalau a gefe izala ta Kaduna. Su ukun nan da direba su huɗu kenan, za ga su kusan su ina ko ina. Amma daga baya mai alfarma sarkin musulmi sai ya faɗaɗa, kowace jiha sai ya ɗauko malami, kowace jiha sai ya ɗauko malami, har ma aka fara ɗauko mata ana haɗa su ciki gaba ɗaya don haɗa kai. To shi shaiɗan kullum wurin matan aure yake zuwa, baya zuwa gurin matan banza. Kullum shaiɗan so ke zo wajen matan aure don ya dagula lamarinsu, amma dama ya riga ya gama da matan banza. To kullum shaiɗan ya fi matsowa kusa da malamai, domin ta'adin malami guda ɗaya idan ya yi, hatsarinsa ya fi ta'adin kuraye masu jin yunwa. Kuraye masu jin yunwa a sake su a garken awaki, idan suka yi ta'adi, to ta'adin malami a cikin mutane in ya gamu da shaiɗan, to ya fi ta'adin da kuraye za su yi a garken awaki masu jin yunwa. To shaiɗan ba zai bari ba kuma baya bari. Duk wannan haɗuwar da kaga an yi, ana komawa gida za ka ga wanda ya hau mumbari ya fara sukan wannan. Kullum abu biyu, ba mai izala ya soki mai ɗariƙa, mai ɗariƙa ya soki mai izala, shi kenan sunna da kaza. Kullum maganar iri ɗaya ce guda ɗaya. Ba ma koya mutane yanzu alwala, ba ma koya mutane yanzu tsarki, ba ma kiran mutane ma yanzu cewa su zo su shiga addinin musulunci. Kai har ma ta kai lalacewar tana nema ma yanzu wanda ba musulmi bai buɗe baki na zagin malamin ɗariƙa ko malamin izala. Wannan babban abin takaici ne. Wanda ba musulmi ba ya buɗe baki ya faɗi kansa cewa shi ba musulmi ba ne, da wata mace ma ko mata waɗanda ba musulmai ba ta zagi malamin ɗariƙa ko malamin izala. To sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To daga abin da ya faru aikin hajjin bana, inda malaman ɗariƙa da na izala ɗin duk aka haɗu a nan ƙasa mai tsarki kuma ba a soki juna ba, aka yi aiki tare, aka yi aikin ibadan nan tare, aka taimaka wa alhazai tare. Me ya kamata a yanzu malamai ku yi kenan?
To waɗansu malaman suna tsoron almajiransu, saboda sun ɗora almajiran akan wani keke mai gudu ba birki. Wasu malaman sun ɗora almajiransu akan keke ba gudu kuma ga birki, za su iya ja musu linzami, waɗansu ba za su iya ba. To akwai malaman da tsoron almajiransu suke ji kada su koma a ce malam, hatta hoton nan da kaga suna yi, hatta hoto, wallahi wani in ya koma gida sai an ce malam ya ni ganka da wani kun ɗau hoto, ka koma gurinsa ne ko ya dawo gurinka ne?
Sai ga wani yana sharhi, yana baƙaƙe maganganu, domin yanzu ai yanzu in ka lura, malantar ta zama kamar wata kadara ko wata sana'a. Kowa in ya ga dama sai ya sa talabijin, kamar yadda yanzu ka zo kana magana da ni, kowa sai ya zo ya so abin bidiyo ya makala abinsa a nan.
Ya kafe kyamara.
Ya kafe kyamarar, sai ce shi ma shehi wane ne, ustazu wane, shehu wane, ya faɗu abin da ya ga dama. Wani kuma mai ɗariƙar ne ya zagi mai ɗariƙa, wani mai izalar ne kuma ya zagi mai izalar, wai ya ɓata masa ne dan mai gan shi da wani. To inda za mu dubi Allah, mu dubi kujerar da muke kai ta Annabi ce sallallahu alaihi wasallama, kujera ce ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ma'aiki ya riga ya ban kwana, sai Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa, Imamu Ahmad bin Hanbal sun ɗora mu akan waɗansu gwadabe masu alkhairi, masu albarka. Da za mu yi haƙuri da junanmu irin yadda Annabi Musa ya haƙuri da Fir'aun, Annabi Haruna ya haƙuri da Fir'aun. Allah ya san Fir'auna ba zai musulunta ba, ya ce da Annabi Musa da Haruna, ku gaya masa magana mai daɗi, ko zai yi tunani ya dawo hanya mai kyau. Allah fa ya san ba zai musulunta ba. Kuma Allah irin haƙurinsa, Yahudawa sun ce Uzairu ɗan Allah, Nasara sun ce Isa ɗan Allah, mushrikan Larabawa sun ce mala'iku ‘yan Allah ne mata, amma saboda haƙurin Allah sai Allah ya ce afala yatubuna ila Allah wa yastaghfirunahu. Yanzu masu wannan kalmomi ba sa tuba ga Allah ba, su yi istighfari, su dawo ga Allah, su yi abin da Allah yake so. To in Allah zai ce maka ilallashe ka bayan ya fi ƙarfinka ka dawo, to kai mai wa'azi me yasa ba za ka lallashi wanda yake saɓo ba? In ka ga izala ba ta da kyau, sai ka lallashi mutum a hankali, me yasa ya shiga. In ka ga ɗariƙa ba ta da kyau, sai ka lallashi mai yin ta a hankali, me yasa ya shiga. Ba da zagi da hawa mambari ka kafirta shi. Wato ƙololin wa'azin mai izala, mai ɗariƙa kafiri mushriki. Ƙololin wa'azin mai ɗariƙa shi kuma ya ce mai izala baya ƙaunar Annabi Muhammadu. To ka ce wannan kafiri mushriki, ka ce wannan baya ƙaunar Annabi Muhammadu, kun wa junanku dameji.
DW Hausa, Hausa, Hausa.